Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Har yanzu dai muna cikin abin da ya shafi haƙƙin mutum, kamar yadda Ahlul Bait suka tsara wa mutum haƙƙinsa, koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bisa umarni na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haƙƙin rayuwa na mutum. Kowane mutum yana da haƙƙi na rayuwa a cikin al'umma, kuma a matsayinsa na wanda yake da samuwa cikin al'umma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ne mutane, kuma automatically idan mutum ya fita wannan duniya yana daga cikin masu haƙƙi. Wannan haƙƙin nasa ne na ƙashin kansa a matsayinsa na ɗaya daga cikin samammu. Kuma kowane mutum yana da haƙƙi rayuwar da yake so shi a kan kansa, kuma ba wanda yake da haƙƙi jayayya a kansa bisa wannan, hatta da iyayensa, balantana waninsu. Yana da haƙƙi ya zaɓi abincinsa da abin shansa da wajen aikinsa da matarsa da wuraren zuwansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mutum gaba ɗaya wannan, ba tare la'akari da cewa yana biyayya gare shi ba ko baya biyayya gare shi. Wannan haƙƙi ne da Allah ya ba mutum gaba ɗaya. Kuma musulunci ya yi umarni da ƙarfafa kiyaye wannan lamari. A cikin haƙƙin zamantakewa na rayuwa ko kuma haƙƙin rayuwar mutum, za mu ga ya ba shi haƙƙin aiki, yana da ‘yanci ya zaɓi aikin da yake so. Za mu ga ya ba shi haƙƙin zama, yana da haƙƙi ya zauna ƙasar da yake so. Ya ba shi haƙƙin aure, yana da haƙƙi auri matar da yake so. Haƙƙin karatu, yana da haƙƙi ya zaɓi karatun da yake so. A taƙaice kowanne daga cikin waɗannan abubuwa za mu taɓa shi kaɗan. Haƙƙin aiki shine magana ta farko a wannan abin nan. Haƙƙin aiki, Ubangiji subhanahu ta'ala yana tare da masu aiki kuma yana da taimako da yake musu. Anna yadalla ala sharikai malam ya tahawana. Allah yana ba su taimako matuƙar ba su ha'inci juna ba. Idan suka ha'inci juna sai Allah ya cire taimakonsa. To idan mutum ya zaɓi aiki, babu ko wani wanda zai ce masa dan me. Yana son yi koyarwa, yana so yi aikin ɗan sanda, yana so yi aikin likita, yana so yi aikin share titi, yana so yi aikin kwasar kashi ma, yana so yi aikin abin nan ne sayar da 'ya'yan itaciya ko noma ko kiwo. Wannan yana hannun mutum, kuma duk abin da ya zaɓa wajibi ne sauran mutane su ba shi gudunmuwa a kai, gwamnati ta ba shi gudunmuwa a kai, mutane su girmama shi akan wannan abin da yake yi. Wulakanta shi domin yana wata sana'a ta musamman, shari'a ba taɓa yadda da wannan ba ko kaɗan. Misali, mutum yana kwasar kashi a ringa wulaƙanta masa sana'arsa, shari'a ba ta yadda da wannan ba. Saboda wasu suna ganin tunda kashi yana da wari kuma abu ne wanda yake kaskantacce, saboda haka wanda yake aikin kwasarsa ma ko da yake yanzu an samu ci gaba mota ce take yi, amma ko ma menene yake yi. Wani kuma yana ganin dan wani na yankan farce ko shushana sai ne mai raina shi, wannan ma ba ƙaramin kuskure ba ne. Sannan kuma musulunci bai taɓa yadda da haka ba. Kowane aiki a wajen Allah abin girmamawa ne. Idan aka rasa aiki ɗaya, al'umma ta yi shi zunubi dukkaninta. Idan aka rasa wanda zai wanke takalman mutane, al'umma kowa takalmin shi da ba mai wankewa, to dukkan al'umma fa ta yi laifi. Dole a samu wasu wanda za su yi wannan aikin. So da haka kuma musulunci na girmama kowane aiki tare da kiyaye amana. Sannan idan ka ɗauki mutum aiki, wajibi ne ka biya shi kuɗin aikinsa. Kamar da na ce muna nuni ne a taƙaice gaskiya, amma ba haka ba, magana ce mai faɗi sosai. Idan mutum ya aiki, dole ka biya shi haƙƙin aikinsa a rannan. Kafin aiki kuma dole a ayyana me za a bashi ya aiki. Aikin gwamnati ne yake yi ko aikin ƙwadago na mutane na musamman da ba na gwamnati ba, ko kuma aiki ne nasa kansa, ko kasuwanci ne, ko sana'a, ko ma me. Wannan mutum ya cancanci girmama kuma wajibi ne a kiyaye masa haƙƙinsa da abin nan ɗinsa. Rashin ba wanda yake aiki kuɗi Ya yi aiki ga mutane yana daga cikin mafi girman azaba da bala'i da Ubangiji subhanahu ta'ala zai ɗora wanda yake dan haƙƙin mai aiki. Mutum har ila yau yana da mai a duniya, a cikin wannan dokoki da Ahlul Bait suka kawo a cikin ruwayoyinsu da muka samu, wanda suka samu daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, za mu ga yayi daidai da abin da duniya ta kawo na cewa a point na 23 cewa kowane mutum yana da haƙƙin yin aiki, kuma yana da 'yanci ya zaɓi aikin da yake bisa sharuɗan da aka gindaya wannan aiki. Kuma ba bambanci a ladan aiki tsakanin mutane biyu. Idan suka aiki a ba su aikinsu, bai kamata ba don wannan ƙabilar ka ne ka ba shi kaza, wancan dan wata ƙabila ce ka ba shi kaza, ko don addininsa. Sa'an nan kuma kowane mutum dole ne a biya shi aikinsa idan ya yi aiki. A gani? Kuma kowane mutum shine mai ɗaukar takalifin rayuwarsa da iyalinsa, saboda haka dole a girmama masa haƙƙinsa na aiki. Da sauran dokoki da suka kawo wanda yake abin nan. A haƙƙin zama shi ma yana cikin haƙƙin da aka yi magana. Mutum yana da haƙƙi ya zauna duk inda ya ga dama. Sai dai abin da muke cewa shine matsalar da ta faru a duniya shine dokoki, ƙanunin wada'i, ƙanunin madani ya saba da doka ta musulunci. A musulunci duk inda ka ga dama a duniya zaka je ka zauna. Amma yanzu dokokin duniya sun tanadi iyaka ga kowace ƙasa ta yadda sai da biza da passport. Sannan kuma in ka je, ba kowace ƙasa ce za ta yadda ka zauna ba, ba kowace ƙasa ce za ta yadda ma ka yi gini ba, ka sai gida. Wata ƙasar ma sai dai ka haya. Da wannan bayan da za ka yi da shi ya fiye ƙarfi, sai ka kiyaye dokokin ƙasashe domin kiyaye tsarin su. Amma ba dan musulunci ya ce haka, musulunci ba haka ya ce ba. Na musulunci ya ce tunda ba ku aiki dokoki na ba, kuka yi amfani da dokoki na mutane na hankali, to nan ma wajibi ne ku kiyaye dokoki domin gudun kada ku samu cutuwa, ko kuma domin haramun ne tarwatsa tsari na wata al'umma da ta ɗora a kansa, ko da ko hankali ne ya gina shi ba shari'a ba. Shi yasa za mu ga zaman gida, misali zama a gida, sannan kuma gidan mutum yana da iyaka. Za mu ga zaman gidan mutum yana da iyaka da aka yi wa mutane su zo su dame shi. Gida an yi shi don ka huta, don ka samu kariya, don ka samu abin nan ka keɓe. Ba wanda yake da haƙƙi ya shiga sai wanda kai wa izini. Shi yasa la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, sai kun nemi izini. So da haka kenan wajibi ne mutum ya nemi izinin mutane idan zai shiga gidansu, ya kiyaye musu haƙƙin shiga gidansu. Ba zai yi ba mutum ya shiga gidajen mutane ba izini, ba zai ba mutum ya faɗo musu ba izini. Hasali ma akwai lokuta da aka sanya ba a son ma a shiga gidajen mutane. Akwai lokuta irin kan bayan lokacin sallah azahar mutane suna huta da rana, ko bayan sallar isha an karanta duk zuwa cikin gidan mutane a zauna, ko bayan sallar asuba, irin wannan lokutan. So da haka a inda ba wani larura ba ko wani abu makamancin wannan, zai fi kyau ka bari lokutan da ya dace mutane suna da faraga, suna da yalwa, mutum ya je gidansu, ba lokutan da suke shaƙatawa ba, sun aje tufafinsu, sun aje kayansu, sun ce rigunansu, suna hutawa. Za mu ga shigin irin wannan a ƙarfafa sosai daga imaman shari'a dangane da wannan abu, da kuma kasancewa gida yana daga cikin wuri wanda yake hurumi ne babba na mutum, bai halatta ba wani ya shiga sai da izinin wani. Wani mutum ya zo ya tambayi Imam Ali cewa idan mutum ya shigo gidanka yana laɓe-laɓe domin ya sata, ya fashi ko ya fajirci, sai ka yaƙe shi har ya zamanto kuka yi faɗa sai ya mutu, shin za a kashe ni? Mutum ya tambayi Imam Ali, shin za a kashe ni saboda na shiga gidansa mun yi jayayya, ya shiga gidana zai sata ko kuma zai fajirci, wal iyazu billah, mamaki zai wata mata fyaɗe, sai muka yi faɗa sai na kashe shi. Sai Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya ce da shi, ka sani duk wanda ilam anna man dakhala dara gairihi faqad ahdara dama wala yajib alaihi shay. Ka sani duk wanda ya shiga gidan waninsa ya sar yadda zininsa, babu wani wajibi akan shi wanda ya kashe shi, ba wani komai, ba wani haƙƙi, ma'ana ba haƙƙi akan shi wanda ya kashe shi. Amma nan malamai sun yi bayani, wannan ruwayar Tana bayanin kulli ɗin hukunci ne. Ma'ana idan zai yi kai tsawa ya gudu, to shine za ka yi. In sai ka dake shi zai gudu, to shine za ka yi. Idan kuma ya zamanto in baka ma yaƙe shi ba, ta yadda har zai mutu zai kashe ka, to nan wajibi ne ka kare kanka, ko da zai kashe shi wajibi ya kashe shi. Amma idan zai yi kai magana ka gyara murya ya gudu, sai ka lallaba ba ka kashe shi, sai ka biya diya. Wannan hukunci ne, kada wannan hukunci ne kulli. Akwai hadisai da yawa, ba mu da lokacin da za mu kawo su da yawa. Walala shi yasa muka sun saboda haka shi yasa Imamu Sadiq, imami na shida, wasi na shida manzon Allah, yake cewa duk mutumin da ya tsinkaye gidan mutane, ya leƙa ta katanga yana kallon su domin ya ga al'aurarsu, sai suka fasa masa ido ko suka ji mishi, ma'ana sai mata gidan ta gani ta ce la ga wannan yana leƙo mu ta katanga, sai ta ɗau wata muciya ko wani dutse da ake dafuwa da shi ko ma me ta jefa masa, sai ya fasa idon ko ya fasa kan. Ya ce babu diya a kansa domin shi mai ƙetare iyaka ne, li'annahu mu'tad wa man itada fa utudiya alaihi fala wadala. Duk wanda ya shige iyaka sai aka yi masa rotse, aka shige masa shishigi shi ma, to shikenan babu wani laifi a kansa, babu fansa. So da haka na musulunci yana son ka ya baka dama ka je ko ina, amma ya fi ƙarfafa mutum ya zauna ƙasarsa, saboda ƙasarsa ta dace da al'adunsa da nau'in mutanensa, ba ma ke amfanin mutanensa. Idan kowa ya zamanto zai amfani mutanensa, to shikenan za a samu ci gaba. Amma babban matsalar da muke samu shine waɗanda ya kamata su amfani wata al'umma sai su hijira su tafi can wata ƙasa su zauna su amfani wata al'umma. Sai mutum ya zama ƙwararren likita sai tashi daga Najeriya koma Ingila, ya ban Najeriya fa yau. Maimakon ya kalli al'ummar Najeriya sai rin kalli albashinsa. Can zai samu dala 2,000, a Najeriya ya samu dala 1,000 duk wata. To don me yasa za ka bar dala 1,000 ka kalli al'umma ka amfane ta, sai ka gudu kana kallon dala 2,000 kashin kanka? Wannan bai dace ba ga rayuwar al'umma. Insha Allahu za mu ci gaba da bayani kan abin da ya shafi rayuwar al'umma da haƙoƙin da suka ta'allaka da al'umma a mahangar manzon Allah da alayensa. Don cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.